Yan uwa, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Da fatan dai za a ci gaba da kasancewa tare da mu. To Allah shiga wata malam, sai ka ci gaba haka.
To, insha Allah.
Na'am.
Na'am, mun kasance muna zance cewa imani da akida ta mutum ana bashi ne aro.
Na'am. Na'am.
To, ya zai iya tabbatar da wannan aron da aka bashi ya zama mai kayan aro ne?
Na'am. Tunda dai kayan aro ne, bayan an baka kayan aro ne, to dole ka kiyaye ƙwarai da gaske.
Idan mutum na son ya kiyaye wannan aro da aka basa ya zama nasa tutur, ba wani hanya sai aiki.
Na'am. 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 Haka ne.
Shine mai aiki na gari.
Na'am. Haka ne.
In ba aiki ba, malam, lamari akwai hatari.
Na'am.
Ka duba wayansu mutane a nan duniya,
Na'am.
wani dan musiba zai same shi ya kafurce ma Allah subhanahu wa ta'ala.
Ƙwarai da gaske.
Me kake fahimta? Akidansa aro ne.
Lalle.
To a nan duniya kenan.
Na'am.
To ina ga me idan aka sa shi kabari?
Na'am.
Idan aka sa mutum kabari, dan matsi ɗaya da kasa za ta masa, hatta sunansa zai manta.
Na'am. Na'am.
Wayansu mutane za su manta sunan shekara 70, sunan shi ma bai tunawa, balle wane ne Ubangijinka, wane ne annabinka?
Eh, sunan shi ma da. Na'am.
Ai wannan ba magana.
Na'am. To kaga tun daga sunan mutum ma ya mance lamarin, kaga ai duk sauran abubuwa kuma shikenan.
To
Subhanallah.
saboda shi aiki na gari shi zai kiyaye da mutum wannan akida.
Na'am. Na'am. Haka ne.
Sai sa za ka ga wani mutane a nan duniya, iliminsa, za ka ga lokacin da ya tsufa sai manta da komai,
Na'am.
saboda aro ne, saboda bai yi aiki da ilimin ba, shi ya zama masa mai aro.
Ƙwarai. Na'am. Na'am.
Akan haka kaga Kur'ani ke ce muna, Kur'ani bai ce muna wanne ya aikin kirki falau ashru amthaliha, ya ce man ja'a bil hasana.
Na'am. Na'am. Hasanan, na'am.
Wannan aikin da ka yi nagari, sharatin me a baka mai a linka maka shi zuwa gida 10 shine ka zo da shi kiyama.
Ai, eh. Na'am.
Wani a tun nan wurin fitar ransa yake barin komi. Mutane da yawa a wurin lokacin da za a sance ransu sai bar komi, sai ajiye komi.
Shikenan sai ya aji komai. Na'am. Haka.
Saboda shi mai aiki nagari shine mai zai kiyaye wannan akida.
Na'am.
Akan haka wannan aya da ke cewa man ja'a bil hasana falau ashra amthaliha, a cikin ruwaya ta Isra'i wal Mi'raj, lokacin da annabi ya shiga aljanna sai ga mala'iku suna gina benaye.
Na'am. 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 Na'am.
In suka dibiya tubali she su saya, suka dibiya she su saya. Sai annabi ya tambayi Jibra'il, ya dan wana Jibra'il, me yasa mala'iku suka dibiya tubali da sai su saya, suka dibiya?
Na'am. Sai su tsaya.
Shi ce wai suna jiran a kawo musu madadi ne a kasa.
Eh.
Sai annabi ya ce madadi? Shi ya ce me za ka musu? Sai ya ce me fadan mumini subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar.
La. Alhamdulillah. La ilaha illallah wallahu akbar. Na'am.
Yani idan kana duniya lokacin da ka ce subhanallah sai mai adibiya maka, walhamdulillah sai adibiya, wala ilaha illallah sai adibiya maka.
Na'am. Na'am. Na so sai a ɗora maka. Na'am.
Sai annabi ya ji daɗi ƙwarai.
Haka ne.
To da ya dawo sai ba sahabbai labari cewa fa ga yanda lamarin yake.
Na'am. Eh.
Sai sahabbai suka ji daɗi.
Na'am.
Sai annabi ya ce da sharati,
Da sharaɗi. Na'am.
kada ku aika wuta ya je ci wannan gidajen,
Eh. Ya je na'am, ya je ya ƙona su kenan.
saboda akwai mutum aikin da zai yi, dukkan ayyukan da zai yi zai rusa shi.
Na'am. Subhanallah. Na'am.
Sai sa Qur'ani ya ce la in ashrakta la yahbatanna amaluka.
Na'am. Na'am.
Aikin da mutum zai yi ya ƙone dukkan abin da ya yi.
Ya, eh, dukkan ayyukan da ya, subhanallah. Haka.
Saboda shi abin da zai kiyaye akidan mutum shine mai aiki na gari.
Haka ne.
Akan haka idan muka yi tadabburi cikin wannan aya da Allah ke cewa alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyiba asluha thabitun wa far'uha fis sama tu'ti ukulaha kulla hinin bi idhni rabbiha.
Suna. Fi samai.
Abinda muke fahimta cewa idan akida ta zama mai ingantaccen akida, akida ba gurguwan akida ba, kowane lokaci tana ba da mai amfani.
Na'am. Na'am. Amfani ne, haka ne.
Amma idan akida ta zama gurgun akida, to da dan wani shubaha shi kaga mutum ya rushe.
Sai ga mutum ya rushe, haka ne.
Sai sa wani lokaci na je wani gari, mun je wurin tafsiri, sai ana shikaya ko 'ya'yan musulmai suna zama Kirista.
Na'am. Subhanallah.
To wurin da shi aka ce ai addu'a Fatiha, sai na ce kai, ai nan Fatiha bai maganin wannan lamari.
Lallai ba Fatiha ne kaɗai zai wannan maganin ba.
Ba Fatiha ne wannan.
Haka ne.
Kaga abin da ya kamata da malumman su saya su yi tunani ne, me ya ba wannan matasa sha'awa a cikin Kirista suke koma suke zama Kirista?
Eh. Eh. Yauwa, lallai shine tambayar farko da ya kamata.
Shine tambayan farko.
Na'am.
Sannan me suka gani cikin musulunci ne bai burge su ba suka koma suka zama Kirista?
Yauwa. Na'am. Duk wannan ni'ima da daɗi da abun nan da komai gashi nan a cikin musulunci.
Wannan ni'ima da asan shine abin da ya sa akidansu a cikin musuluncin, sun iska iyayensu musulmai ne,
Na'am. Na'am.
shi ma mai tashi zama musulmi, amma bi da dalili akan musuluncin da yake yi.
Eh. Akan musulunci. Na'am.
Akan haka idan dan Kirista ya zo ya dan masa abin shi rikice, kuma ga kuɗi, kaga kawai shi abin nan.
Na'am. Ga shi kenan. Kaga shi kenan mutum sai ya bar.
Zuwa nan bayanin da za mu yi, za mu ga mai cewa aiki yana da dauri guda biyu.
Na'am. Ƙwarai.
Dauri na farko shine mai yana tabbatar da akida. Sa'an nan na biyu yana cire mutum daga daraja zuwa ga mai wani daraja.
Zuwa ga wani daraja, haka ne ƙwarai.
A nan inayan Allah wanda take keɓantaccen inaya take riskan bawa
Na'am. Na'am.
shine idan bawa ya yi aiki da mai yana da akida, ingantaccen akida, sai ya yi aiki da mai abin da wannan akida ya gaya masa, ya nuna masa, sai Allah mai ya cira shi zuwa ga wani daraja ya kai shi zuwa wani daraja.
Na'am. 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 Haka ne.
Idan yana daraja na farko ne, idan akida a daraja na farko ya ce masa kaza kaza, idan ya aikata wannan, sai mai sai ya je daraja na biyu.
Na'am.
Me ya kai shi daraja na biyu? Aikinsa.
Aikinsa, haka ne.
In ya je daraja na biyu, lokacin wani aiki daban za a yi, saboda ya kai daraja.
Na'am. Ya kai daraja ne.
Masalan kaga in yaro yana class 1 na farko, idan aka bashi mathematics, yanda ake bashi daban ne, 1 plus 1, 2 plus 2 shi ake gwada masa.
Na'am, haka ne. Eh. Na'am. Daban ne. Haka ƙwarai da gaske.
Amma idan ya je class 2 sha kara masa.
Sai a ƙara mashi ƙwarai.
Kaga in ya zo ya kai masalan JSS, za ka ga lokacin ma da za su je makaranta da lokacin da za su tashi daban ne.
Eh, da daban ne, haka ne ƙwarai.
Kaga da in yana zuwa awa 4 ne, yanzu za a kara masa ya zama awa 6, saboda ya kai wani daraja.
Eh. Ƙwarai da gaske. Saboda ya kai wani daraja, haka ne.
To haka ne, zan ka fita wannan daraja ka shiga cikin wani daraja, matukan ka yi aiki da abin da daraja na farko ya ce, to Allah zai cira kai ka daraja na biyu.
Na'am. Na'am. Daraja na biyu.
Idan ya cira kai ka daraja na biyu, kai aiki da wannan daraja na biyu, zai cira kai zuwa mai daraja na uku.
Na'am. Zai haka, haka ne.
Akan haka idan mutum bai da imani, bai yi imani da abu ba, to ba zai yi aiki ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kaga imani shine asali.
Haka ne.
Kaga yau wanda ke imani da tashin kiyama ya kashe wani.
Na lallai ba zai yi ba. Lallai ba zai kashe.
Wallahi malam, ba mutum ba, ko sunsu akan kawai haka bai kashewa.
Haka ne. Lallai.
Amma in kaga mutum har ya kashe mutum, to kai shakkan akidansa,
Lallai.
saboda jinin ƙudama da ka kashe ba da hakki ba, kawai kana zamne haka kawai wadon ya baka tashi ka kashe kuda haka kawai, ya za ka yi da shi ran kiyama?
Na'am.
Balle jinin dan adam
Wanda Allah ya karama shi, ya ɗaga darajar shi, ya ɗaga matsayinsa.
ya karrama shi, ya daga darajansa.
Na'am.
Ka yi fashi? Ba za ka yi fashi ba.
Ina ba za ka yi ba.
Kaga idan mutum ya yi imani da kiyama cewa akwai lada tana jiransa, akwai mai abin da Allah ya masa tanadi a cikin aljanna, kaga ya taimaka da talakawa.
Ƙwarai da gaske.
Idan Allah ya ba sa dukiya, bayyaye bacci ya ga talaka mai kofan gidansa yana zamne, alhali gashi yana da kuɗi, bai cika cikinsa, talaka mai na kofan gidansa, ga masu buƙata suna kwana da yunwa.
Na'am. Lallai ga mabukata suna kwana da yunwa haka. Na'am.
Idan ya yi imani cewa akwai tanadin da Allah ya masa kiyama, amma in ka ga bai wannan, to kai shakkan imaninsa.
Haka ne ƙwarai.
Aro kenan, imanin da ake ce mai an bashi aro kenan.
An ba ƙwarai da gaske.
Wannan mutum za ka ga lokacin imma a nan duniya ma, kafin ma ya kai zuwa ga magagin mutuwa ya bar addinin, Ko lokacin da za a zance masa rai, sai aje addinin da imanin da komi wurin, shi shiga kabari. Kuna kun gan shi an mai sallah, an mai kaza, ran tashin kiyama za ta da shi cikin mai safin nan na mushrikai.
Haka ne.
Saboda shi lokacin da mutum ya yi imani, za ka ga me a imaninsa ne, za ka ga aikatacce ne yadda yake yau waje.
Na'am. Na'am, lalle.
Sai sa yau idan ka duba abin da ke wakana duniyar musulunci, idan ka duba mutum, ka ga yadda yake mai tasarrufi, shi ka san me akidansa shi ya kai shi zuwa ga wannan.
Na'am. Na'am. Ake Haka ne, ƙwarai da gaske.
Wani bai bukatan bayani.
Lalle bai buƙata, abu ne wanda yake a fili.
A fili. Ka duba mutum ya yake tasarrufinsa a waje, akidansa me, saboda abin da ke zuciyar mutum shi yake aikatawa.
Ƙwarai da gaske. Haka ne. Ƙwarai da
Abin da mutum ya imani da shi, shi yake aikatawa.
Shi yake aikatawa, ƙwarai da gaske.
Shi yasa zaka ga wani zai yanka mutum ya yi kabbara, akidansa ita ta kai shi zuwa ga wannan.
Lalle ko ga irin matsalar da Duniya muke fama da ita.
duniya ake ciki ba? To, idan mutum ya yi aiki, zai ciru zuwa ga mai wata daraja, haka ya ciru ya ciru ya kai zuwa ga mai qaba qausaini au adna.
Na'am. Na'am. Na'am.
To yau kai musulmi da kake cewa ka yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, wannan tauhidin da kake cewa kana da shi, to yana bukatan kai wani aiki.
Na'am.
Kamar yadda Allah da kake kadaita shi laisa bi dhallamin lil abid, kai ma ka kai zalunci.
Na'am. Na'am. Haka ne.
Aka ba idan kana zalunci, to a baki ne kake cewa kai me, kai kana kadaita Allah, amma na baka ba kadaita Allah.
A baki ne. Ƙwarai da gaske. Lallai.
Akan haka idan mutum da kansa yana ciruwa zuwa ga daga daraja zuwa ga wani daraja, kuma dukkan darajan da ya kai tana wajabta masa wani aiki da ta yi me ta dace da wannan daraja, har ya kai zuwa ga me abin nan kaba kausai na abu adina.
Na'am. Da ta dace da wannan daraja ɗin. Haka ne ƙwarai. Na'am.
Akan haka za mu ga cewa idan mutum
Na'am.
kana kan daraja na akida, sai ka yi aiki da abin da wannan daraja mai ta wajabta maka, to Allah zai cira ka zuwa ga wani daraja.
Daraja kenan. Na'am.
Amma in ka kawurce, shine mai kawurci na, ba ka yi aiki da shi to Allah zai sonci wannan.
Ba ka yi aiki ba.
Shine aron nan za ka za ka Amma idan ka yi aiki da shi, to Allah zai cira ka zuwa ga wani daraja, zuwa ga wani daraja.
Wannan aron da aka baka za a ansa. Na'am. Na'am. Na'am.
Akan haka idan muka duba ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam,
Allahu alaihi wa sallam. Na'am.
da Allah ya ce mai taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa,
Litashqa. Na'am.
ban so ko baka Qur'ani don ka wahala ba, ka tashi ka ta sallan dare dukkan kafanka ya kumbure ya abin nan.
Eh, dan ka wahala ba. Na'am. Eh.
Da aka tambaye shi me yasa kake haka, ya ce afala akuna abdan shakura.
Na'am. Shukura. Na'am.
Wannan ni'iman da Allah ya min duka yana wajabta min yi wannan.
Na'am. Kai na'am. Ya zama bawa mai godiya ba.
Dole godewa Allah subhanahu wa ta'ala.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
Godiyan da ni zai ma Allah da kai godiyan da za ka yi ma Allah ba dai ba ne.
Haka ne.
Akan haka za mu ga wanda suka kai wannan matsayi, yanda suke kallon lamari da yanda mu muke duban lamari daban ne.
Na'am. Lallai.
A sai sa za ka ga Amirul Mu'minin salamullah alaihi lokacin da yake tafiya cikin Kufa, dan nasara ya gani fa yana mai yana bara a cikin Kufa, hankalinsa ya tashi.
Na'am.
To ni da kai dan wanmu musulmi ma yana bara, hankalinmu bai tashi. Me yasa? Saboda inna ya kai matsayin da ya kai a cikin imani da kadaita Allah, da inna ni da kai muka kai ba ɗaya ba ne.
Saboda lallai, lallai matsayin da ya kai ƙwarai da gaske. Ba ɗaya ba ne. Haka ne. Haka ne.
Kaga sai sa komai sai me ya zama daban.
Haka ne.
Akan haka za mu ga wannan hakika. A wani lokaci wani ayyuka a gona a gunka abu ne da yake mai an halasta muna, amma annabi fa haramun ne kansa yi.
Na'am. Haramun ne. Na'am.
Me yasa?
Sabida darajar shi da tamu ba ɗaya ba ne. Ƙwarai da gaske.
Saboda ni daraja na na imani da akida na, ina class 1, annabi na class kaba kausaini au adina.
Na'am. Eh. Na'am. Haka ne ƙwarai da gaske. Haka ne.
Abin da yake ni ba wajibi ne a kaina ba, shi me wajibi ne a kansa.
Wajibi ne a kan shi. Na'am.
Nafila, sallan dare wajibi ne a kaina?
Na Shi wajibi ne.
Amma shi fa wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Yani sallan dare wajibi ne kan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Haka ne.
Saboda kanancin lokaci, ina son mu gama wannan bahasin a yau.
Na'am, haka ne.
Nan za mu yi tambaya
Na'am.
cewa mutum dukkan lokacin da saninsa ga Allah, ma'arifansa da Allah ya yi sama, darajansa ke sama. Shin wannan wani abin kasaita ne da wani abin alfahari ne, ko a'a aiki ne yake kansa? Aiki yake karuwa.
Ƙwarai da gaske.
Ba wani abin kasaita ba ne.
Ba
Saboda shin kaga wani wai sun kai kaza, an kai kaza, ka san la wannan kawai ya bauɗe hanya. Bai san abin da yake ciki ba. In ba inda ya san abin da yake da ya yi kuka.
Haka ne.
Saboda shi dukkan lokacin da mutum mai ya samu kusanci da Allah, nauyi yana masa mai yawa ne.
Yana yawa ne ƙwarai da gaske.
Na'am, su wannan suka samu wannan, suka kai wannan matsayin, mai Allah ke musu? Allah na ba su wani, yana musu wani kyautayi.
Haka ne.
Shine mai suna su yi tasarrufi a cikin wannan kaunin Allah da abin da yake mai yake kasansu.
Na'am.
Sai sa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yana yi tasarrufi cikin komi.
Alaihi Haka.
Allah ya bashi wannan mai yanci.
Ƙwarai. Haka.
Haka imman Ahlul Bait, kamar yadda za mu tabbatar.
Haka ne.
Akan nan za mu fahimci cewa me yasa darajar mutane ya bambanta a cikin aljanna. Ma anna muka duba zahiran aiki ɗaya ne. Kana sallah a zahar raka huɗu, yi sallah a zahar raka huɗu, amma ran tashin kiyama a tashi kana daraja na bakwai, muna daraja na farko.
Na'am.
Me yasa?
Za a ci ƙwarai.
Zahiran aiki ɗaya ne. Malam, akida ita ke rarraba wannan darajojin.
Na'am. Na'am. Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana sallan dare. Wala Allah ni da kai kuma Allah ya ba mu tawfiki mu yi sallan dare. Amma shi sallan daren shi na take kai maqaman mahmuda.
Na'am. Haka ne.
Wani ya ce ko da mu za a samu aljanna ma mu ta wanke kasaken gidan Annabi ya muna.
Haka ne ƙwarai da Mahmuda,
Shi za ta kai shi makamin mahmuda, babban wannan makamin nan na shafa'a. Wannan Annabi zai ceci hal annabawa. Amma ni da kaifa mu zo mu duba.
Haka. Da yake Allah shiga wata da yake lokacin namu ya ɗan abun nan, ɗan minti 2 ya rage mana, sai ka ɗan yi ƙoƙarin abun nan ɗin shi haka, ƙwarai da gaske.
Insha Allah. Misali da za mu yi na biyu, ran Ashura, Imam Hussein ya yi sallan azahar ko bai yi sallan azahar da sahabansa ba?
Ya yi sallah ƙwarai.
Umar bin Sa'ad ya yi sallan azahar ko bai yi sallan azahar da sa?
Gaske, haka ne.
Amma Imam Hussein sallan azaharin shi na ya kai shi zuwa ga aljanna. Umar bin Sa'ad sallan azaharin shi na ya kai shi zuwa ga wuta.
Zuwa wuta.
Shi da kanshi yake fada. Ya san kisan Husaini da zai yi wuta ne.
Wuta ne.
Amma ya sallan azahar. Amma sallan, shuf, sallan azahar ya kai wani zuwa ga aljanna, sallan azahar ya kai wani zuwa ga wuta.
Na'am.
Me ya kawo wannan? Aƙida.
Lalle ko aƙida ne ƙwarai da gaske. Ba kawai a zo a yi sallah Na'am, ƙwarai da gaske.
Ba kawai a zo a yi sallan ba. Akan haka, ina ji saboda kanancin lokaci, idan muka koma cikin Qur'ani, Allah da kansa zai muna bayani me yasa yake fifita wayansu a wurin darajan aiki.
Haka ne.
Ka yi sallan azahar a baka 10, wani ya yi sallan azahar a bashi 1000, a bashi 700. Me yasa? Insha Allah za mu yi wannan bayani a sabon saduwa.
To shi kenan,
Alhamdulillahi rabbil alamin.
آل محمد عرف الصواب، وفي أبياتهم نزل الكتاب، هم الكلمات والأسماء لاحت لآدم حين عز له المتاب، وهم حجج الإله على البرايا، بهم وبجدهم لا.